Kamar yadda aka nema a cikin wannan maudu'i kuma a cikin wayannan mintota wanda an ka nemi a gabatar da shi, cewa masallacin Ƙudus na musulmi ne. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce, ta yiwu ya zama cewa amsa ce, shin masallacin Ƙudus na wane ne? To, masallacin Ƙudus na musulmi ne. To, a daidai wannan, to menene dalilai wanda zai tabbatar mana da cewa masallacin Ƙudus na musulmi ne? Wannan shine sunan wannan maudu'i. A cikin wannan bayani wanda zan gabatar insha Allahu, ya ƙunshi abubuwa kamar haka: muhimmanci na shirya irin waɗannan tarurruka, to sannan kulawa al'ummar musulmi a yanzu da ita wannan ƙaliya ta abin da ya shahi Falasɗinu, masallaci mai tsarki da sauransu. To sai mu zo magana akan alaƙar shi masallacin Ƙudus da haramaini, haramin Makka da Madina, muhimmancin wannan masallaci na Ƙudus ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. To sai bayani na ƙarshe cewa raddi ga riyawa ko maza'im na Yahudawa ko Kirista cewa su ne adda haƙƙi ko kuma ma suna da haƙƙi a wannan masallaci ko a wannan birni mai albarka. Wannan insha Allahu cikin gwargwadon lokacin da an ka bayar, abin da zan yi magana a kan shi kenan. Abu na farko, ko shakka babu, wannan ƙungiya ta Jama'atu Tajdidil Islam ta saba, ba ma sai an ce ba, duk sadda irin waɗannan al'amura suka tashi, to ana iya ƙoƙari wajen wayar da kan al'ummar musulmi. Kuma cibiyoyi da dama an saba da gudanar da irin wannan. A cibiyar Abdullahi bin Fodiyo ta musulunci, da irin wannan al'amari ya faru, mukan yi sauri a shirya bita, a shirya lakcoci, banda kuma ga huɗubobi da sauransu, don isar da saƙo ga al'ummar musulmi. Kuma yanzu, falillahi alhamdu wal minna, an bambanta, watan yau wannan lokaci da muke ciki an bambanta da jiya ko kuma shekaran jiya inda an ka hito. Da idan irin wannan ƙaliya ta faru a cikin wannan ƙasa, to mutane kaɗan ne ma ka harrakawa, musamman a ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a. Mutane kaɗan ne ma ka motsawa. Da can ma kamar an ba ƙaliyan ma, in masallacin Ƙudus ko ƙaliyar Ƙudus ta zo, to kamar ƙaliya ce ta ɓangaren Shi'a, su ɗaya ne ma ka yin wani abu ko ka kulawa su ta yi abubuwa game da abin da ya shahi wannan. To gaskiya yau an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Idan mun ka kalli da manya-manyan malamai a mimbarorinsu da wurin cibiyoyin nasihohinsu suke gabatar da bayanai da ma kira ga al'ummar musulmi da taimaka ma Falasɗinawa, to bal hatta da ƙungiyoyi ma za a ga cewa yanzu al'amarin ya canza. Ko nan baya-baya a wa'azin Katsina wanda Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta gabatar, an ga a wurin rihe, kusan rihe tafsirin, an ji irin bayanan da shi shugaban ƙungiyar ya gabatar game da Falastinu da wajabcin musulmi su taimaka. Haka ma a ɓangaren Izala, ɓangaren Jos, an ji irin saƙonni waɗanda sun ka isar nuna ƙaliyar nan tamu ce gaba ɗaya. To haka ma ɓangarori da daman gaske Na ɓangarori na wasu malamai daga cikin ɗariƙar Tijaniya da sauran ɗariƙoƙi, za ka ga dai yanzu abin ana bayani kuma ana hitowa ana karantar da al'umma. To wannan abin godiya ne ƙwarai da gaske, nuna cewa an samu canji. Abin na biyu, alaƙar masallacin Ƙudus da waɗannan haramaini sharifai ne tabbatatta ce. Alƙur'ani shi ya fara ɗaura alaƙa tsakanin Masjidul Harami da Masjidul Atin da Masjidul Aqsa, tun inda ya bayani subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa. Shikenan, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya yi tafiyar dare da bawansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da daddare daga masallaci mai alhorma zuwa kuma almasjidil aqsa. To masjidul aqsa ɗin nan sai Ubangiji ya ce allazi barakna haulahu, wanda ba shi masallacin ba, gehen masallacin ma mun sanya mashi albarka, gehen ma masallacin, ƙasar da masallacin yake ciki ma ƙasa ce mai albarka. Ba ma Falastinu ɗin ba baki ɗaya, za ka koma cikin hadisai tabbatattu ka ga matsayin ƙasar Sham ɗin ma baki ɗaya. Ita ƙasar Sham girgizawar da an kai mata ita, balle to ita ƙasar Falastinu, balle nan inda birnin Kudus inda masallacin yake. To allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kaga wannan Isra'i ya tabbatar da wannan alaƙa. A lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam zai ƙulla alaƙa hadda masallacin shi mai girma, sai ce ba za a ɗaura la watan ba za a ɗaura sirdi, kada ku ɗaura sirdi zuwa tahiyar ziyara ta ibada, ko ba za a ɗaura sirdi zuwa tafiya ta ibada sai zuwa ga salasati masajida. To kaga ciki bayan an faɗi Masjidil Haram, masjidin a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Masjidul Aqsa, kaga nan ma an kulla alaka. Kaga sunna ta zo, an samu Alkur'ani da sunna, an zo an kulla alaka tsakanin waɗannan haramoma guda uku. Sannan amma wurin hihikon sallah da ladar sallah, shi ma an samu hadisai sun zo sun tabbatar da cewa lalle shi ma sallah a cikin masallaci Al'aƙasa ga wani kason lada wanda aka samu. Kaga an samu ƙulla alaƙa. To sannan wata babbar alaƙa, abinda zai nuna muhimmancin wannan wuri ga musulmi, kuma ya nuna cewa lalle wannan wuri ma na musulmi ne gaba ɗaya. Abu na ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta shi cikin Alkur'ani bi annahu mubarakun, kama ayar da muka karanta. Ƙudus, birnin Ƙudus da abin da a gehen gaba ɗaya, Allah ya sa wuri mai albarka. Na biyu, tuni Allah ya ambaci wannan birni a cikin Suratul Ma'ida da cewa wata al'ardul muqaddasa, ƙasa a bi tsalka. Kaga muna ci musu da ƙasa mai tsalki. To tuni Allah ya ce ma wannan wuri ƙasa mai tsalki, inda ya ce ya qaumi dkhulul ardal muqaddasa allati kataballahu lakum. Tun a lokacin Bani Isra'ila, ku zo ku shiga ƙasa mai tsalki. Don haka wurin ƙasa mai tsalki ce. To ina alaƙa ƙasa mai tsalki da magadubi alaihim da balina, waɗanda Allah ya hushi da su, makasan annabawa, mayaudara, alƙiratatu wal khanazir, maƙetata, mahi sharrin bayin Allah? To ina alaƙar su da maganar wuri irin wannan niya, wuri wanda yake al'ardul muqaddasa tun a wancan lokaci? Na uku, cikin wannan wuri adda almasjidul Aqsa, wanda shi ma aka sami riwaya wadda ta yi magana akan watan sallah a cikin shi tana da lunki bisa ga 250 bisa ga wani masallaci, bisa ga wata riwaya wadda Abu Zaril Gifari ya ruwaito. Malaman hadisi sun tabbatar da ita wannan riwaya Wadda ta nuna cewa baitul wata sallah a cikin wannan masallaci ga lunkin da za a bayar. Kuma wurin da aka samu hadisi wanda Imamu Hakim ya ruwaito kuma ya inganta hadisin, Zahabi ya tabbatar da haka, Albani cikin Silsila ta As-Sahiha shi ma ya tabbatar da hadisin ya yi kusa. Watan cikin hadisin hadda yaka cewa haisu yara minhu Baital Maqdis khairul lahu min ad-dunya jami'a, wala yushikanna an yakuna lirrajuli mislu shadani farasihi min al-ardi haisu yara minhu Baital Maqdis khairul lahu min ad-dunya jami'a. Wanda kuma yana nuna akwai lokacin da zaman wannan ƙasa wurin ribaɗi ne, wurin hijira ne, to kuma ga abin da mutum zai samu in ya kusanci a wannan ƙasa. Haka kuma daga ciki abu na huɗu cikin wannan, Dujal mara albarka, Allah ya kare mu da shi da sharrin shi. Hadisi ya tabbata cewa yadda bai shiga birnin Makka, wata masallaci mai alhorma, bai shiga garin Madina, to shi ma ba zai shiga Baitul Maqdisi ba, kamar yadda Imamu Ahmad ya ruwaito, Ibnu Khuzaima ya inganta da Ibnu Hibban, cewa Dujjal zai bayyana a bisa bayan ƙasa kuma zai shiga cikin dukkan garuruwa banda harami na Makka da Madina, kuma banda Baitul Maqdisi. Kaga watan Dujjal shi ma ba zai shiga wannan wuri ba a daidai sadda zai wannan bayyana. Kuma Dujjal ɗin nan za a kashe shi a wannan wuri, kamar da ya tabbata cikin hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalamu zai kashe Dujjal a Babul Luddi. Babul Luddi da an diba yanzu cikin Adalasu Sira za ka ga cewa makanun ƙurbu Baitul Maqdis, wuri ne yana nan kusa ga Baitul Maqdis, nan Babul Luddi, inda nan ne Dujjal, nan ne Annabi Isa zai kashe Dujjal. Yan uwa, waɗannan malahim mi suka gwada mana? Tahiya ta yi nisa, aski ya kawo gaban goshi. Kuma ko an ƙi ko an so, wannan ƙasa ita ce ardul malhama, kuma ita ce ƙasar gumurzu. Wanda ya ga babu ruwan shi da abin da ka faruwa, to ya jefa kanshi, zai ma kanshi hasara. Allah tsare, abin da aka gudu shi a yi ba da shi ba. A ji ko addu'a ya ga bai iya yi. Yanzu in ka hito kace dukkan waɗannan mutane gaba ɗaya Falasɗina da kowa duk 'yan bidi'a ma ne, ka ama yi masu addu'a, babu ma ruwanmu da su, to mi zai nuna wa kai duk musibar da za ta faru kenan? Ko da Isa Almasihu alaihi salatu wassalam ya sauka, kai ba za ka shiga ciki ba, kai ba za ka taimaka mashi ba. Ko kuma ka zo ka ga kaliya kai bata dame ka ba ma. Palestine abin nan, wani kawai ana magana an buɗe rediyo a cika da Allah ku rihe waɗannan 'yan hitina, 'yan Hamas ɗin 'yan hitina sun ƙi bari duniya ta zanna lahiya. Shi a wurin shi ba Yahudawan ne 'yan hitina ba, masu ƙwace, masu ihtilali, maƙetata, ɓarayi, 'yan fashi da makami, su ba su ne 'yan hitina ba. Amerika uwarsu ba ita ce 'yan fitina ba, maƙetaciya mara adalci. Duk duniya babu daular da ba ta da adalci kamar Amerika, amma kuma su ne ka ƙarya suna da adalci, wai ƙaryar magana 'yanci, wanda ba su da adalci ko misƙala zarratin. To ko kai yarda da cewa ai irhabiyina ne, 'yan ta'adda ne su mutanen da karibaɗi suna kara ɗakin, to sai kai yarda da cewa ai 'yan ta'adda ma ne, to kaga ƙila za a yi ba da kai ba. Amma dai wannan wuri ga abin da ya tabbata, abubuwan da za a yi cikin ashratu sa'atul kubra waɗanda za a yi a wannan wuri. Na biyar, wannan masallaci ita ce shine ƙiblan musulmi ta farko, kamar yadda ya zo cikin hadisin Bara ibn Azib radiyallahu anhu ma, manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah zuwa Baitul Maqdisi wata 16 ko wata 17, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito. Wanda da ba a canza alƙiblan nan ba fa, da yanzu can ne muka dubi muna sallah. To ya wurin da kaddi ba kana sallah, wurin da annabinka alaihi salatu wassalamu da manyan mutane su Abubakar, Umaru, Usmanu, Aliyu, Allah ya da su, da manya-manyan sahabbai suka yi wata 16 zuwa 17 suna dibi suna sallah, a ce kai baka damu da wannan kaliyar ba, kai baka ma kula da wannan ba.
Wani magani yaka ita ga kaliya bata ma isa a yi magana a kanta ba, bata isa a hau mimbari a yi huɗu ba akan wannan ba, bata isa a tara taro ba a zo a yi magana akan wannan kaliya. Alƙiblar musulmi ta farko. Kaga wannan yana tabbatar da alaƙar mu da wannan wuri. Idan mun ka ce mu ba mu da alaƙa da wannan ƙasa, ba mu da alaƙa da ma wannan ɗaki, abu ya lalace. Lalacewa al'amari yanzu akwai musulmin da fa adda fikirar, irin musulmin da adda fikira ta cewa shin to ai wurin nasu ne. Wani yana tabbata mana ya ce ya zanna yana hira da wasu, a yi hankuri sunansu za a ce 'yan boko zalla. Ya ce a Abuja wallahi ya zanna yana abin da yana sauraron hirarsu. Sai suka ce to ai su waɗanga malamai da ka ta jawo ta da jijiyar wuya, shin masallacin Kudus ɗin nan ho Falasɗin wurin gafa na Yahudawan gane da Kirista, ina mahari ina dalili? Ai mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi, shi a adalci. Lokaci ne na 'yanci. Abinda suka faɗi yana jin hirarsu ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yayi ƙoƙarin ya shiga cikin hirarsu, suka ce don Allah liman saurara, shi ka ba su sallah, suka ce liman don Allah saurara, su malaman gajira ɗaya suka yi su ara su yahi. Ko kuma wani shi kalmar shi cewa to yanzu ka ji waɗannan lokacin da mun kai sanarwa za a yi abin nan akan Falasɗinu, Gaza da Falasɗinu, sai wani ya ce to malam ba ku tsaya ga waga hitina tamu nan ta barayin daji da sauransu da komi, a ban magana Gaza da Falasɗinu yanzu. Kaga wani yana da wannan tunani. Kamar yadda wani kuma cewa dan me za a yi asusu yanzu a ce ana so a taimaka ga mutanenmu nan da yunwa da mene. Kaga ai wani al'amari ana cikin wani abu aka yin wani. Sannan na shidda, wannan wuri mahabadul wahayi, masaukan wahayi ce, kuma mauɗinul anbiya'i, wa haza ma'lumun muqarraru. To su adda alaka da wahayi, su adda alaka da annabawa? Mu dai ne Allah ya shaida amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Yahuda sun yarda da annaba da manzanni, sun yarda da littafai, sai dai wani abu sun kai da shi. Kirista sun yarda da annaba da manzanni, sun gasganta annaba da manzanni. Su wane ne da gasganta annaba da manzanni? Mu ne musulmi, nahnul muslimun. To wannan wuri mahabadul wahayi, kuma gidan annabawa, cibiyar annabawan Allah alaihi salatu wassalamu a wannan wuri mai albarka. To ina za mu cewa ba namu ba ne? To nawa ne? Wa za mu saka ma wannan wuri? Yahuda su za su zo su tsare mana cibiyar annabawa? Yahuda su za su zo su albarkaci wurin da annabi masaran nabi sallallahu alaihi wasallama, inda annabi ya isra'i, inda ya sallah. Yahuda duk su za su kula mana da wannan? A'a, su rosa wurin ma suka so, su son suka yi ma wurin ya zan babu shi. So nawa sun ka kai hari, sun kona mimbari, masallacin ma sun kai mashi hari, birnin Kudus din ma suka so a ci ya zama cibiyarsu, ya zama capital headquarter tasu, ya zama ma headquarter tasu. Ita Isra'ila, watan la'antacciyar ƙasar Isra'ila din, banda kwacen da sun kai da can Tel Aviv inda suke, a'a yanzu birnin Kudus kuma America ta yarda da haka, wasu ƙasashen Turawa sun yarda da haka, birnin Kudus shine cibiya. Ka sha mamaki, to ya za a yi wannan ne? Ita ce cibiya, ina isalin makoma waɗannan masallaci? To sannan in ana rosa waɗannan murabiduna, kai ka ce ba ruwanka baka damu ba, to suwa za su yi tsaron wannan wuri? Kana tsammanin in an ka gama da Hamas shikenan ta ƙare? Wani yana huɗu ba, wani yana cewa iyakar nadamar da za a yi wadda na nadamata ba da Falasɗinawa ko da ƙungiyar Fata da Larabawa su yadda da a karya Hamas, 'yan ta'adda ne, iyakan nadama wadda babu nadama bayanta, su yadda da 'yan ta'adda ne, irhabiyin. In an yadda 'yan ta'adda ne an karya su, to a gaya mani saura waɗanda za su hito gobe su ba da kariya ga wannan ɗaki da wannan wuri mai albarka, menene ba za a ce masu ba? Su ma za a auna masu sunan 'yan ta'adda. Hamas ba ISIS ba ce, su ba irin waɗannan ba ne. Jihadi ne aka yi domin kare wuri mai tsalki, kare ƙasa mai tsalki, kare ɗakin Allah mai alhorma. Na bakwai, wannan wuri shine adda ɗaya daga cikin masallatan da ba a ziyara ta ibada irin ta sai a waɗannan wurare. Na takwas, manzo sallallahu alaihi wasallama Ya yi ma annabawa limancin sallah a Al'aqsa. Cikin dogon hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan masallaci ya tashi ya ma annabawa da manzanni sallah. To wannan wuri shi zaka cewa na Yahudawa ne? To yan uwa, in mun dibi waɗanga abubuwa bakwai, akwai abin da ya nuna cikakka alaƙa ta musulmi? Akwai abin da ya nuna kamar irin waɗannan abubuwa wanda ya nuna cewa lalle Kudus namu ne, Masajidul Aqsa namu ne, Kudus ɗin namu ne, bal Falasɗinun ma tamu ce. Sannan a fiƙihun musulunci da tarihi, an yi fatahu cikin futuhu Sham. Sarkin musulmi Umar ibn al-Khattabi, Allah ƙara mashi yadda, da jagorancin kwamandodin shi su Abu Ubaida ibn al-Jarrah, su Khalid ibn Walidi, su Yazid ibn Muawiya Abi Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan, da sauran waɗannan kwamandodi waɗanda sun ka anshi wannan wuri, aka miƙa shi ya koma ga hannun musulmi. To ai wurin da ka karɓa ya riga ya zama naka tun daga wannan lokaci. Ai kaga sadda salbiyuna suka zo suka kwata, ai ga wannan lokaci an ɗauki ƙwace ne, musulmi suka ɗauki akwai babban bashi, duk duniyar musulmi bashin nan ɗaya aka magana, an so haƙƙinmu na Masajidul Aqsa, an so birnin Ƙudus, an so wannan, har Allah ya tattalan mana da gwarzon gwaraza Salahuddin al-Ayyubi rahimahullah. Kaga ya tashi an so shi yasa kaga masallaci aka cewa hazal masjid fatahahu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa akhazahu Salahuddin al-Ayyubi. Ba a cewa shi Salahuddin al-Ayyubi fatahahu, a'a, fatahu abin da da yana ga hannun wani. Sadda sai da na Umar radiyallahu anhu ya anso wannan masallaci, shekara 900 su Kirista su ne ke riƙe da wurin, shekara 900, har sadda an kai Isra'i da Mi'raji da Annabi Rahama alaihi salatu wassalam ya anso wannan wuri, kaga su ne a riƙe da wurin. To amma fatahahu ya ci abin da duk an kai fatahu ga yaƙi shi kenan, to ya yi fatahu. To sannan sun zo sun yi ƙwace, amma akhazahu Salahuddin al-Ayyubi. Salahuddin al-Ayyubi ya sake karɓo shi ya mayar da shi ga musulmi. Shi yasa sai an ka sa ayat tambaya, famallahul ana. To yanzu wane ne wanda zai, wane ne wanda duk ya tashi yanzu dai sai an ce mashi ɗan ta'adda, ko ba haka ba ne? Sannan kuma Allah tsare, sai an samu wasu sun taya maƙiya ma yaƙi a kan shi. Dan ba wanda zai tashi yanzu ya ce zai faɗa da Isra'ila, zai faɗa da Amerika, zai faɗa, ya zama cewa ba a ce mashi ɗan ta'adda ba. A ce ma a ƙasar ku yau ka ce za ka ɗabbaƙa dokokin Allah, ko siyasance aka aza akwatin ƙuri'a an ka zo an ka jefa, in dai islamiyuna ne, in dai masu kishin addinin musulunci ne, to su ba da su ba cikin dimokuraɗiyyar. A su ba da su ba, za a murƙushe su, za a karye tasu, za a karya 'yancin nasu, za a kama su a jefa gidan yari, za a roshe jam'iyyar tasu. A nan ne sai a ce to ita dimokuraɗiyyar ta yi hankuri yanzu ga islami na ba ta yi. Ba haka duniya take ta yi ba yanzu, ko juyin mulki ne an kai ko mene ne da sauransu. Ai ni sanannen lokaci ne gari ba azaban takarda, ina dibi ban ƙara minti ko guda. Ƙa'ida ta kenan insha Allah. Shi yasa kaga ina yi ina duba. To a ɗan uwa, dan haka a nan ne kaga kenan maza'ib na Yahudu da Nasara cewa ba za wai masallaci ko nasu ne da wasu masu goyon bayan su, ko ƙasar tasu ce, ko lahum haqqu, suna da haƙƙi. Ta ina sun kaga haƙƙi? Zowa an kai an ka ƙara turo su a ciki. Don haka Yahudawa sun dai kafirce ma Allah, sun ba annabawa da manzanni, to ba su da haƙƙi ga ardullahi, ba su da haƙƙi ga tsaron ɗakin Allah. Kuma Allah, innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqina. Yahuda su ne muttaqina? Ba muttaqina ba ne. Kirista su ne muttaqina? To wal aqibatu lil muttaqina ba tasu bace. Zaunar wadda an kai masu ƙarhin hali ne da ƙwace da zalunci da cin amana da rena al'ummar musulmin duniya bayan karya shugabancin duniya na musulmi, to sannan an ka samu a wannan niyya. Su ma maza'imu na salbiyin, ai an ƙwace wurin daga hannunsu, an yi fatahu, an yi fatahu, ya zama cewa ya koma ga hannun musulmi. Yanzu ka ce, kamar yanzu ka ce na Yahuda, na Kirista ne wurin, kamar yanzu sai ka je ka ce masallaci mai alhorma na Makka, sai ka zo ka ce to ai wurin na mushrikai ne.
Yana yawa ba daga mushrikai an ka ƙwace shi ba, aka yi fatahu Makka. To sai ka dawo ka ce to ai yanzu mushrikai suna da haƙƙi, ai wurin su ne. Irin wannan ne ka iya cewa ka ce wai ai yanzu suna da haƙƙi, to da Yahudawa da Kirista ba su da haƙƙi. Yan uwa musulmi, daga ƙarshe, wannan masallaci mai alfarma, wannan ƙasa gaba ɗaya, ƙasar Falastinu ɗin gaba ɗaya, ƙasar Falastinu tana da matsayi a gare mu, kuma wata amana ce. Masajidul Aqsa ɗin nan da wannan wuri amanatu Umar, amanar sarkin musulmi Umar ibn al-Khattabi. Wani abin mamaki ma, ko dan wannan ɗai ya kamata al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a girmama sarkin musulmi Umar ibn al-Khattabi, wanda ya yi aikin an san mana wannan wuri. Jama'a, ba ya kamata ya zan gwarzon gwaraza ba, wanda za a yi alfahari da shi bisa ga wannan ɗimbin aiki da ya yi? Sannan da waɗannan mutane waɗanda suka yi aiki, su Aminul Umma Abu Ubaida Tumul Jarrah, waɗanda suka yi wannan aiki na an san wannan wuri daga shi Alfati, wata shi Abu Ubaida ya karɓa, sai da na Umar radiyallahu anhu ya baro Madina saboda muhimmancin wurin nan, ya je karɓi mabuɗin wurin nan ne, har dai abin da ya kasance ya kasance. To abin na ƙarshe gaba ɗaya, yan uwa musulmi, wallahi muna da haƙƙi, muna da 'yanci, wurin namu ne. Ƙaliyar Masajidul Aqsa ba kamar ƙaliyar wani masallaci ba ce a duk Najeriya, a duk duniya ma, in ban da haramai ni sharifai ne. To wannan ƙaliya ba kan ba ƙaliya ba ce wadda ta shahi wasu kawai, a'a, ta musulmin duniya ce baki ɗaya. Ƙaliyar mu ce, Ƙudus ta mu ce, ƙaliyar ta mu ce. Dole mu ji muna tare da waɗannan mutane masu ribaɗi, dole mu taimaka musu da iya taimakon da muka iya yi musu, dole mu yi bayani cewa annahum mazlumun, dole mu zama tare da waɗanda suka ƙoƙari a wajen tabbatar da an sar wannan yanci. Kuma sannan mutumin da an ka daɗe ana kai ma hari, ana fatattaka, ka ce ran da ya samu dama ya ta ya rama, sai ka ce to shi ya ja faɗa, shi a ɗan ta'adda. Da yawa wasu musulmi sai su ce to ai yanzu wai su Hamas su ne sun ka ja faɗa. Mutumin da aka yaƙa shekara 60, shekara nawa, maƙiyin nan ya samu dama, wanda duk ya yarda da irin wannan zai ɗauki cewa maza'im cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a Badar, ai ga manufar da an ka hita a kanta. Shi ma zai ɗauki cewa irin jihadin Shehu Usmanu a yaƙin tafkin Kwato, shi ma ai jan faɗa zuwa an kai a ja. Ina roƙo ga Allah ya sanya albarka ga wannan ƙungiya da ta shirya wannan haɗuwa. Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Allah ka ba musulunci da musulmi mafita, ka zama tare da waɗannan bayi naka, ka ƙarfafa musu gwiwa. Allah, taimakonka yana nan, babu abin da ka buwayarka, kuma da'iman sai an kai mata nasarullah. Lalle Allah, muna cewa yanzu mata nasarullah, to Allah ka saukar da taimakonka, ka hitar da taimakonka ta inda ba mu zato, ta inda su ma ba su zato, ta inda su ma makiya ba su zato. Kai ne mai ƙarhi, kai ne mabuwayi, kai ne Almalikul Jabbar, kai ne Alƙahar, kai ne galibin gairu magalubin. Allah ka taimaki waɗannan bayi naka, ka taimaki waɗannan masu ribaɗi a wannan ƙasa mai tsarki, ka taimaki musulunci da musulmi baki ɗaya. Halin da muke ciki, Allah ka hitar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, kamar yadda aka mai gabatarwa ya gabatar, sunana Hajiya Salamatu Umar Abdullahi, General Manager ta Vision FM Gusau. Kuma topic ko maudu'in da zan gabatar da jawabi na akai shine rawar da 'yan jaridu za su taka akan rikicin da ke faruwa akan Palestine da Isra'ila a yanzu haka, wanda shine yanzu kamar abin da yake talk of the town, talk of the world. Kafin mu duba irin rawar da 'yan jarida za su iya takawa, bari mu ɗan yi waiwaye kaɗan game da shi takaitaccen tarihi cikin saƙon guda na wannan rikici na tsakanin Isra'ila da Palestine. Shi dai wannan rikici ya faro ne tun sama da ƙarni 400, wato sama da shekaru 4,000 da suka gabata. Lokacin su waɗannan ƙabilu suna zaune a matsayin 'yan ƙasa guda, ana hulɗa a matsayin kaman mazauna ƙasa guda, duk da dai akwai makirci. In ka zauna tsakanin Bayahude da Musulmi, duk ka zauna da shi, to akwai makirci.
To amma sun zauna wannan tsawon lokaci ana ta samun maƙarƙashiya a hankali a hankali. Daga nan aka fara samun rashin jituwa a tsakaninsu, saboda an fara samun shigowar 'yan waɗansu ƙasashen Turawa masu hura wuta ta ƙarƙashi. Musulmai, kasancewa Musulunci addini ne na haƙuri da kuma juriya da bada lokaci. Musulmai sun kasance masu juriya da dannewa da haƙuri. Ana cutar da su ɗin, tunda duk inda aka taho cutar da musulmai ake yi. Sun ci gaba da musu maƙarƙashiya har aka zo 1997 zuwa da 8, inda Isra'ila ta samu galaba a kan Masar, Jordan da kuma Syria. A wannan lokacin sun yi hannun riga na tsawon shekaru babu hulɗa a tsakaninsu, har sai 1979 kafin ƙasar Masar suka ɗan shiryu a haka shirin doya da manja suka dawo. Amma dai su kansu ƙasar Masar sun san cewa zama ne na doya da manja. Idan muka yi duba da sauran yaƙe-yaƙen sauran ƙasashen da suke samun goyon bayan ƙasashen Turawa irin su China, wanda yanzu haka China ana ci gaba da iri-irin wannan a ƙarƙashi-ƙarƙashi, za mu ga cewa har kullum shi musulmi shi ne ake wa hawan ƙawara, ko in ce taron dangi a duk lokacin da wata dama ta samu. Yanzu idan muka duba yadda su Yahudawa suka yi wa Gaza gonar rago, sun gina wani katafaren katanga da ya ba su daman toshe duk wata damar samun more kayan rayuwa gare su, irin su hasken lantarki, iskar gas, ruwan sha, kiwon lafiya da sauran waɗansu abubuwa, wanda hakan ya jawo sanadiyar rasuwan jarirai ya zuwa yanzu sama da 36. Tunda yanzu tun watan Oktoba aka fara wannan rikicin, ya zuwa yanzu an rasa rayuka ya fi sama da 100,000, wanda aka yi ƙididdigewa ya kai 100,000. Mafi akasarinsu musulmai ne. Domin me? Su ƙasashenmu na musulmi ba su da goyon baya irin na makirci kamar yadda sauran ƙasashe suke samu daga ƙasashen Turawa, waɗanda su maƙiya musulmai ne da musulunci. To idan muka tattara irin waɗannan jawaban, za mu ga cewa alal haƙiƙa akwai rawar da musulmai 'yan jarida za su taka, domin su dama suna da haƙƙin tabbatar da adalci ya wanzu tsakanin al'umma, sannan su bayyana mai laifi, su yaba ma wanda ya taka wata rawa, su kuma taimakawa wajen zaƙulo duk wani ɗan ta'adda da tabbatar da doka ta yi aiki a kansa. Bisa la'akari da kasancewarsu wakilai ne ga kowa da kowa ba tare da bambancin launin fata, addini, aƙida, asali ko makamanta ba, muddin dai za a bi abin da doka ta shata musu. Shi dai abin da yake buƙata ɗan jarida shine ya samu sahihan bayanai, samun daman kaiwa ga waɗanda abin ya shafa kai tsaye, da kuma 'yancin ɗauka da yayata duk wani rahoto da ya ɗauka. A matsayin rawan da zai taka, ya zama wajibi ya bi diddigi ɗan jarida, ya bi asali da sahihancin duk wani labari da zai samu, wanda hakan ne zai ba shi daman gano inda gizon ke saƙa da inda aka yi tuka da warwara da kuma inda zalunci ke gudana a kaikace, ya kuma fito ya bayyana wa idon duniya, domin shi ke da takobin a hannun shi. Bairon nan da kake gani ya fi takobi. Idan ɗan jarida zai amfani da shi effectively, that is yanda ya kamata zai amfani da shi, to wallahi ya fi takobi. Idan muka dawo ga maudu'inmu, mun yi shimfiɗa ga wannan abu, idan muka dawo ga maudu'inmu, a wannan rikici na Falastini da kuma Isra'ila, za mu fahimci cewa akwai wani tsohon ƙulli da ya jima yana ruruwa, domin ya saɓa wa tsarin doka duniya baki ɗaya, domin yaƙi bai cin yara, bai cin mata, amma da yake abin da akwai maƙarƙashiya daga ƙasashen Turawa maƙiya addinin Islama, abin ya fi ƙamari akan waɗannan jinsin al'umma, mata da yara ƙanana, waɗanda muke magana a kansu. Muddin mutum ɗan jarida ne, a wannan yaƙin da yanzu ake ciki, har 'yan jarida ba a ba su ba. 'Yan jaridanmu yanzu a can ƙasar ba sa saka kayan aikin jarida, suna ɓoye cameras ɗinsu da kayan aikinsu a cikin lab coat da personal kayayyaki. Ba dama su sa kaya da yake ɗauke da tambarin inda suke aiki, sai dai su yi aikin a ɓoye, domin da zaran sun gano ɗan jarida ne kuma wani addini kake ciki, to za a kashe ka. Duk inda aka bi, za a ga cewa ƙasashen Turawa da suke taimaka musu sun ba su dukkanin support da goyon baya ta yadda za su ci. Ba su suke addinin suke yaƙa, addinin Musulunci ne da musulmai. To saboda haka shi an ce ana yaƙi, menene abun nan ɗin yaƙi? Takobi.
Bairon da kake da shi ya fi takobi idan za ka yi aiki da shi yadda ya kamata a matsayin ɗan jarida musulmi mai kishin addini, mai kishin al'ummarsa, mai kishin ƙasarsa. Muddin mutum da ya ɗan jarida ne, to ya kasance ya kuma ya kasance musulmai, to sai dai ya ɓoye sana'arsa, domin da zaran sun gano su za su kashe shi. Dukkan ƙoƙarin da ƙungiyar diplomasiya da sauran mahukunta ke na ganin su Yahudawan sun tsagaita wuta don a samu maslaha, abin ya ci tura. Ana la'akari da cewa shi ɗan jarida shine muhimmin matakalan sadarwa a yayin kowane rikici. Sun ci gaba da salwantar da rurusa muhimman gine-gine irin su asibitoci, makarantu da ma'aikatu. Hakan yasa ya zama wajibi 'yan jaridu da sauran ƙasashen musulmai su fargo wajen bin dukkan wasu matakan da za su taimakawa takaita wannan da kuma tabbatar da adalci da bayyana wa duniya ƙarara irin zalunci da ke aukuwa da yadda za a shawo kan lamarin. Wajibi ne 'yan jaridu su tashi tsaye, su zage dantse wajen yayata munanan ƙudurori da manufofin Yahudawa da bin diddigi da salsalan wannan yaƙi don tabbatar da adalci ya wanzu. 'Yan jarida, kamata ya mu miƙe tsaye, mu ƙirƙiro da shiraruwa da za mu dinga watsawa masu ƙunshe da muhimman jawabai da togaciya da gargaɗi da jan kunne da za su zamo tamkar hannunka mai sanda ko kuma kunne, in kunne ya ji to gangan jiki ya tsira. Sannan mu yawaita bin diddigi wajen yin rubuce-rubuce masu kama da matashiya ta duk kafofin da muke da su na watsa labaru, tunda muna da kafofi daban-daban daban. Misali, a nan jihohinmu na Zamfara, mafiya yawan kafofinmu jihar musulmai ne. Akwai jihohi ma makamanta haka wanda mafiya yawan jagororin kafofin watsa labarun musulmai ne. To amma akwai wasu abubuwa da mukan sanya a cikin zukatanmu wanda yake hana a yi aikin yadda zai zama ya amfane mu, ya amfani kowa. Yana da kishin addini shi, yana kishin al'ummarsu, amma a yi haƙuri da kalmar da yanzu zan faɗa. Idan kana neman mutumin da baya kishin kanshi, bai kishin addini shi, wallahi musulmi ne. Muna nan aka yi shugabancin da ya gabata, sai ku yi haƙuri, daga Vision nake, ba mu ɓoye gaskiya. Mulkin da ya gabata, bari ba da misali da nan Zamfara kawai dan nan nake ciki. Daga Borno na dawo nan, daga Plateau na girma na dawo Borno, na dawo nan. Ashe babu wani taratsi da tashin hankali da ban gani ba. Ana kashewa a rana ɗaya za a kwashi gawa 20, 30, 40, 100. Sai aka kashe wata arniya guda ɗaya a kudu. Ba zan ambaci suna ba, don duk in ka ce kai kana riko da addinin Musulunci, to babu tarzoma addinin Musulunci, babu tada hankali. Annabi ya la'ani bawan da yake tada hankali. Ba mu tada hankali, amma gaskiya duk inda take za mu faɗe ta. Shugaban ƙasa a wannan lokacin, bayan aike da ya yi, mace ɗaya da aka kashe arniya, suka dinga protest. Da suka dinga protest, su arnan suka dinga protest suna bibiya. Yanzu don Allah, a zaman da muke, muna da wakilai a majalisa? Menene tasirin su gare mu? In za a kashe mu, a kashe mu, a cutar da mu, a yi mana me, ba sa magana a kanmu. Su kuma suna can suna dafa ma jama'an su ne da suke nan. Duk abin da ya faru za a ce wannan matan ta mutu. Bayan wakilai da aka tura, sai da shugaban kasa ya tashi, kowa ya sani a nan. In na ce zan biyo diddigin tarihin, kowa zai san maganan. Ya tashi da kansa ya tafi har Legas gidanta, aka ɗauki nauyin iyalinta, aka mata duk abin da ya kamata. Mace ɗaya. Ba a taɓa komawa ta kan mutanen da ake kashewa a jihohinmu na arewa ba. To idan su ba za su yi mana ba, me yasa mu za mu jira sai su mana, tunda sun ki mana? Mun kasance yan anshin shata, mu tashi mu zaɓe su, mu tura su su tafi Abuja, mu tura musu mota ta zuba mana ƙura ta wuce wata. Ba mu da wakilai, ba mu da wakilai. To saboda haka mu tsaya mu yi wa kanmu wakilci. Mu ƙirƙiro mu 'yan jarida da shiraruwa da za su dinga watsawa suna masu ƙunshe da muhimman jawabai da togaciya da gargaɗi ta yadda zai shiga kunnen mahukunta. Ba yadda za a yi a ce don ka ƙi ba za ka ƙi ji ba, dole ka ji, sai dai ka ji ka ce ba za ka yi ba, amma dole mu faɗa. In kuma muka faɗa yau baka ji ba, muka faɗa gobe, muka ci gaba da faɗa, muna bullowa ta nan left, right and center, wannan ya jefa, wannan ya jefa, wallahi wata rana sai an ji. Saboda haka muna da abun da za mu yi, sai dai in ba za mu yi ba. Haka zalika muna da ƙungiyoyin 'yan jaridu mata da maza, me suke yi? Mun sani aikin ɗan jarida adalci, Ya zama neutral person. Amma idan aka ce duk inda aka yi zalunci an ce ya tsaya a gurin ya tabbatar sai an fitar da haƙƙin wanda aka zalunta, me muke yi? Lokaci ya yi. Yau ga mutanenmu nan ana kashe su kamar kiyashi, da jarirai da mata da tsofaffi, ana wulaƙanta su. Me muke yi? Ƙungiyoyin mu na 'yan jaridu mata da maza kamata su tashi tsaye su jajirce wajen yayatawa da binciko duk wani makirci da ake kitsawa don cutarwa ga musulmai da musulunci a duk inda yake. Suna da muryan da ake jin su a matsayinsu na ƙungiya, saboda haka su tashi tsaye su yi abin da ya kamata. An fara bani lokaci. Ya zama wajibi mu cire duk wani son zuciya da kwaɗayi da tumasanci, mu farka, mu fahimci duk wata fitina da ta ƙunshi zalunci, mu fuskanci duk wata fitina ta ƙunshi zalunci ko rashin adalci, mu ba da tamu gudunmawa domin ko ba komai shi dai makasudin wannan aikin jarida shine adalci. Sannan a ƙarshe ina amfani da wannan dama wajen kira ga iyaye da isan yara da mu jajirce wajen tabbatar da 'ya'yanmu sun sami ilimi da kula da tarbiyyansu da yanayin mu'amalansu, domin rashin ilimi yana zamantowa tushen hawan ƙawaran da ake wa musulmai a lokuta da dama. Yahudawa sun yi kaka gida a muhimman madafin iko. Ba zan ba ku wani abin nan misali minti ɗaya. A Plateau, lokacin da ana rikicin Plateau, akwai ina da wani abu nan, wani write up da na ajiye da video clip ɗin. Ana sojojin da ake kaiwa su kwantar ta zoman arna ne. An tura su kasan arna, me za su yi? Sai suna taimaka ma arnan suna hawa, saboda 'ya'yanmu musulmai ba su yi ilimin da za su kai ana sassa su a madafun iko ba. Mu ɗaure 'ya'yanmu su yi ilimi, su shiga inda ake shiga duk a sa su. Sannan mu tsaya mu tabbatar da duk wakilin za mu tsaya ya tabbata ya mana alkawarin zai tsaya mana, ya jajirce mana 'ya'yanmu su shiga madafun iko a dafa da su. A ƙarshe muna godiya matuƙa ga da waɗanda suka shirya wannan taro. Muna musu fatan alheri. Baƙi da suka zo kusa da nesa, muna musu fatan Allah mai da su gida lafiya. Allah ya cika mana burin makasudin wannan taro, ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Addu'o'in da malamin mu yayi da wanda za a yi annan gaba, Allah ka amince, Allah ka kamo wayannan bayi naka ɗauki. Jihar mu Zamfara, ƙasar mu da take cikin ibtila'in jaraba, Allah Ubangiji ka tabbatar mana da amincinka, ka kawo mana amincinka Allah, ba don halayenmu ba, ka ɗauke mana wannan fitina. Allah ka kawo mana zaman lafiya, ka ba mu shugabanninmu daman yi mana adalci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haka. Allahu kai taimakon bayinka saboda ba su da kowa sai kai, ‘yan Hamas jama'ar Falasɗinu ka taimake su cikin gaggawa.
Allahu kai taimakon bayanka saboda ba su da kowa sai kai, ‘yan Hamas
jama'ar Falasɗinu ka taimake
su cikin gaggawa.
Ya Ilahi ka bani basira, ga ƙasida a yau zan rera, dan darajar Muhammadu Nura ka sa aji ta ga bakin kowa.
Allahu kai taimakon bayan ka saboda ba su da kowa sai kai, ‘yan Hamas jama'a Falasɗinu ka taimake su cikin gaggawa.
Duk musulmin ƙwarai mai kishi dole ne a cikin sha'anin shi yayi salati ga manzon nashi Muhammadun mu ma'aikin kowa.
Allahu kai taimakon bayan ka saboda ba su da kowa sai kai, ‘yan Hamas jama'a Falasɗinu ka taimake su cikin gaggawa.
Allah kalon ka dubu na salati sa sahabu da ahlul baiti nai Muhammadu abban fati dan Amina ma'aikin kowa.
Allahu kai taimakon bayan ka saboda ba su da kowa sai kai, ‘yan Hamas jama'a Falasɗina ka taimake su cikin gaggawa.
Musulmi, assalamu alaikum, ga ƙalubale a gare ku, ana kashin ‘yan uwan nan naku ta ko ina babu ƙaƙƙautawa.
Allahu kai taimakon bayan ka saboda ba su da kowa sai kai, yan Hamas jama'a Falasina ka taimake su cikin gaggawa.
Mu firfito don mu nuna alamu 'yan Falasɗinu su ne namu, duniya do a san mun damu, ba mu bin ra'ayin Turawa.
Allahu kai taimakon bayan ka saboda ba su da kowa sai kai, yan Hamas jama'a Falasina ka taimake su cikin gaggawa.
Amerika da ƙasar Ingila har Faransa da su aka illa, suna kashin 'ya'yan Amerika da ƙasar Ingila har Faransa da su aka illa, suna mayar da yaran, suna kisan yaranmu, suna kisan 'yan Falasɗinu su ne 'yan Falasɗinu su da ƙasarsu, ana kashe su, ana feshe su, ƙarshe zarafinsu an kafe
Don cin an ba Yahudawa. Allahu kai taimakon ba saboda ba su da kowa sai kai, yan Hamas jama'a Falasina ka taimake su cikin gaggawa.
Ubangijin Ashabul Fili hadda ma Ashabul Kahfi, kayo ruwan narko Isra'il yanda kai mamutan Adawa.
Allahu kai taimakon bayan ka saboda ba su da kowa sai kai, yan Hamas jama'a Falasina ka taimake su cikin gaggawa.
Shekaru da dama suna muna kulli, tun da yau sun jawo balli, Allah ka sa wanga shi a dalilin da za a watsa shirin Turawa.
Allah ka kai taimakon bayan ka saboda ba su da kowa sai kai, yan Hamas jama'a Falasina ka taimake su cikin gaggawa.
Jinjina ta gaje ayi tun da wa'azin ga ku ne sai duk ƙasa ga da ku muka mai, ku zo mu watsa shirin Turawa.
Allahu kai taimakon bayan ka saboda ba su da kowa sai kai, yan Hamas jama'a Falasina ka taimake su cikin gaggawa.
Gaisuwa ta gurin fa Mujahid, tun da ka zo da sabon shahi, ‘'yan agaji kuma yi Mujahid, ‘'yan agaji mu koyi Mujahid, kar mu zan masu bel ɗin ɓawa.
Allahu kai
Masha Allah.
An bani maudu'i na shubuhohi da suke kewaye da wannan al'amari na yaƙi da ake yi a Gaza. Kuma wannan yana da mahimmanci saboda waɗanda ake masu gazwul fikiri. To shi mutum zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa shine mutum, wannan gangan jiki ne. Alal misali, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa a jikin jikin mutum akwai wata tsoka, in ta gyaru jiki ya mene? Ya gyaru. In ta ɓaci jiki ya mene? Ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala wahiyal qalb, ko ba haka ba? To bayan kuma ita zuciya akwai wani wato ainihin tsoka, za a ce wani wato ainihin to tsoka a cikin kwakwalwar mutum, in za a kira ta tsoka, in ta gyaru akwai mutum, in ba shi fa kamar mutum ne wanda yake ƙato mai ƙarfi ya isa, amma sai aka ce kwakwalwar shi ta buga biyare, akwai mutum? Ko kuma mutum ne wanda yake zai sa kaya masu kyau ya fito da siffa mai kyau, amma sai ya zama cewa wato kwakwalwar shi ta buga biyari, shi bai duka bai zagi kuma zai sa kaya mai kyau, amma dai kwakwalwar shi ta buga biyari, akwai mutum? To yaƙin da ake mana shine a ɗauke mana kwakwalwar mu, fikiran mu a ɗauke ta, ga mu nan dai da sunan musulmi, amma saboda irin propaganda da kafiran duniya ke yi mana a gidajen rediyo da kuma waɗanda ke ainihin aka surfance su a nan, sai ka ga cewa wato mutum gashi har mutum musulmi, amma wato in ya buɗe baki ya magana sai ka ce wannan wani iri ne. To saboda su ne za mu ba da waɗannan ansoshi.
Amma inda ba don haka ba, da sai mu fuskanci wani wajen. Zan ba da ansoshin nan a taƙaice kafin lokaci na ya ƙare na minti 30 da aka bani, in kuma ɗauko abin da ke faruwa a Gaza yanzu nan haka. Na farko, Malam Ahmad, Allah ya saka ta mashi da alheri, ya yi ƙoƙarin nuna mana cewa wannan masallaci namu ne. Don wannan ita ce shubuha ta farko. Mutane na cewa wai ai Yahudawa suke da masal wato wannan waje, kamar su ma Yahudawan ai suna cewa wai ai a Bible an sa cewa wannan ƙasar su ne. To wannan ƙarya ne. Wannan ƙasa ta annabawan Allah ne, kamar yadda malam ya yi bayani. Kuma annabawan Allah ɗin nan musulmi ne. Allah ta'ala yana gaya mana wa izibtala Ibrahima bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama. Wane ne Annabi Ibrahim? Ba shi ba ne baban Ismail? Shi kuma Ismail kakan wane ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokaci ɗaya Annabi Ibrahim baban Annabi Ishaq ne. Don haka su suna cewa nasu ne, amma Allah ta'ala ya gaya mana ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin hanifan muslima. Annabi Ibrahim da suke cewa shine wato kakansu, wanda shine asasin annaba da suka asasa wannan waje, to ai ba ba Yahude ba ne, kuma ba ba Nasare ba ne, wanda yake bin addinin Allah batotar ne, kuma addinin Allah batotar shine mene? Musulunci. Don haka wannan ta buge wata hujja na su ce nasu ne. Sannan kuma ai lokacin farko da suka fara shiga wannan waje, ai lokacin Annabi Musa ne, a lokacin da aka tsiratar da su daga Fir'auna, da aka ce masu su shiga cikin wannan ƙasa mai tsarki, me suka ce? Ishab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idu. Inda za su shiga ina ne? Baitul Maqdis. To ashe kenan su wane ne su suka ce a cikinta akwai ƙauman jabbarin, akwai mutane manya da ke da ƙarfi? Kenan akwai waɗansu mutane a ciki kafin su su shiga. An gane wannan? Eh, ai ba ƙasa ba ce fariga. Jiya mun yi jawabi a Ruwan Ɗoro, mun ɗauko tarihin ƙasar Palestine a taƙaice shekara 10,000 kafin a haifi Annabi Isa. Akwai mutane a wannan waje, saboda haka ba ƙasarsu ba ce. To wannan kenan. Sannan kuma wani ma hadisi yana cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani a lokacin da aka je wani yaƙi, wani sahabi ya shigo tentin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki. A cikin tentin Annabi sallallahu alaihi wasallam na kwance, sahabin ya ce an yi tentin da leda. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi, sai ya ce akwai alamun sa'a guda shida, banda lokaci da zan kawo dukkansu, amma muhallin shahid shine guda biyu. Ya ce na farko shine rasuwata, in na rasu alamar sa'a ta farko ta zo. Na biyu shine musulmi za su yi yaƙi a wato Masjidil Aksa, kuma za su ci wannan waje. Kuma abin da yake da mahimmanci sai ya ce musulmi za su yaƙi Yahudu a Masjidil Aksa. Wato sai ka dubi tarihi tukunna ka fahimci girman abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi. Kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Kiristota na Romawa sun ƙwace wannan waje, kuma sun yi shekara 600 a wannan waje. Kaga babu Yahudu. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗin wannan hadisin, shekaru wajen 650 ne Kiristoci a wannan waje, kuma Yahudawa ba sa Baitul Maqdis. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su yaƙin hadisin, musulmi za su yaƙi Yahudu a ina? A Baitul Maqdis.
Yahudu na wajen ne? Sun yi shekara fa 700 ba su, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi za su yaƙi wane? Yahudu. To wannan ya nuna mana, kaga a lokacin Yahudu ba sa wajen, ba a ko mafarkin su don wanda ya bar waje shekara 600 baka ko tunanin ya dawo wajen. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yaƙe su, kuma a wannan waje za a yaƙe su. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango wannan lokacin, tunda Yahudu ya ce za a yaƙa, kuma a lokacinsa ba Yahudu ba ne ke da wannan waje. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan an yaƙe su za a yi wani tsa'un, wata annoba da musulmi ya ce sahabbai na da yawa za su rasu, kuma yana nan a tarihi in ka duba an yi wata annoba wanda ta ɗauki rayukan sahabbai da yawa. Daga nan ne ma malamai ke cewa aka samo kalman quarantine na Turanci, quarantine. Dan wani babban malami da wannan ɗa'un ya auku sai ya ce to abin da zai faru, duk wanda ya kama wannan ciwon to a ɗauke shi a kai shi wani waje, wani waje mai duwatsu, a yi quarantine ɗinsa, a cire shi daga mutane. Shi ne a lokacin a can wato Turawa Krista da aka samu annoba sai suka ce aiko musulmi an samu irin wannan annoban, me kuka yi? Sai su suka ce ai an cire mutane an kai su wani waje, shine aka samu kalman quarantine. Wannan ita ce shubuha ta farko. Shubuha ta biyu, akwai masu cewa ai su waɗannan 'yan Palestine ɗin su suka tsono ruwan da za a dafa su. To ita ma wannan duk wanda yake irin wannan magana to ka kalle shi akan cewa wato irin wanda kwakwalwan shi ɗin nan aka gama da shi, gashi nan dai a mutum amma ice ice dabba dabba, wanda bai san abin da yake yi ba. Idan har kafiri Turawa za su fahimci su san wannan ƙadiyya sosai, amma kai musulmi da aka kawo Alkur'ani aka ce subhanalladhi asra bi abdihi layla minal masjidil harami ila masjidil aqsa, baka san cewa wannan waje yana da mahimmanci ba, da kuma mahimmancin tarihin yadda aka kori Falastinawa daga ƙasarsu shekara 100 yau, har kana cewa wai Yahudawa ne ke da wannan abu, to gaskiya baka san inda kanka ke yi ma ciwo ba. Yau shekara 100 da wata 1 da kwana 3 daga lokacin da Yahudawa suka fara koran musulmi. 1948 aka yi Balfour Declaration, amma kafin Balfour Declaration, a lokacin da wajen yana ƙarƙashin daular Usmaniyya, aka yi yaƙin duniya na farko, Yahudawa, Turawa na Ingila suka zo suka mamaye wajen. Kullum sai na maimaita wannan, babu munafukar ƙasa a duniya kamar Ingila, wadda ta yi ƙasar nan mulkin mallaka, don da ita aka haɗa munafincin da ta kwaci wannan waje, wai za ta gyara, wai tana masu mulkin mallaka ko kuma wani mandate na League of Nations aka bata wannan ƙasa, ita ta gyara, ta daidaita, ta shirya mai yadda Yahudawa za su zo wajen. Kuma Yahudawa sun fara shigo wajen nan 1917. 1923 a lokacin ne Larabawa 'yan Falastinu su suka ga cewa abin ya fara yawa, su suka tada ƙayar baya. 1936 Izzuddin Qassam ya yi jagorancin wato bore yaƙi na farko na Larabawa tsakaninsu da wane? Da Turawan Birtaniya. Kaga kenan yau shekara 100 da wannan abu. To ƙasarsu ce nan aka haife su, aka dinga koransu, ana koransu, ana koransu. A lokacin da Yahudawa su suka zo wannan ƙasa, Yahudawa kashi 20 ne a cikin 100 suna koran Larabawa. Yau Yahudawa sun zama su ne kashi 77. 'Yan Falastinu Larabawa sun zama kashi nawa? Kashi 22. Ka gani? To in baka san wannan ba shine zaka ce wai ka ga mutum da ƙasan shi. Ko su ba sa cewa ƙasarsu ne, Cewa suke yi wai a Bible, biblical statement ya ce wai ƙasarsu ne. Wannan ai ƙarya ce, domin ko shi Bible ɗin ai Kiristoci ɗin su suka kore su, suka fasa Temple of Mount, su suka fasa duk wajen ibadansu, kuma suka haramta ma Yahudawa zuwa wannan ƙasa. Yahudawa ba su fara zuwa ƙasan ba sai lokacin da Musulmi suka ci Masjidil Aksa tukuna aka yi da su zo su yi ibada. Amma Kiristoci a lokacin suna cewa su suka yi kutun-kutun aka gicciye Yesu a faɗansu. Saboda haka akwai adawa na yaƙi na shekaru dindindin a tsakaninsu. Kaga kenan rashin sanin tarihi da sanin yadda abu yake shine mutum zai ce wai wajensu ne, ba wajensu ba ne. Amma wannan, kafin bar wannan ƙausi, shine cewa wannan waje kwatar shi ake yi. Ko da yake wato shine next point, tsayin bari sai na zo wajen. Sai kuma na gaba, akwai waɗansu da ke cewa wai 'yan Hamas wai 'yan Shi'a ne ko 'yan bidi'a ne ko kuma 'yan menene. To shi ma wannan wato alamatu ɗimsil basariti ba basira mai wannan magana. Wato ina ganin in ma malami ne ko kuma mai da'awan malami ne, to bai san inda kanshi ke ciwo ba ko bai san karatu ba. Ka san Sheikh Usman ibn Fodio a cikin littafinsa Sirajal Ikhwan ya faɗi irin malaman da ya kamata ka bi su ko? Ya ce wato duk malamin da za ka bi, ya ce labudda lahu min wasfani, arifin billahi wa arifin bi zamanihi. To ina ganin waɗannan su ba su san zamaninsu ba. Amma in ba haka ba, in baka san abin da kake yi ba, in ba kawai kai ka ɗauki ƙungiyarka da abin da kake ba ita ce kawai, duk wani wanda yake ba ɗan ƙungiyarka ba ɓatacce ne. In ba haka ba, yaya za ka ɗauki 'yan Hamas waɗanda yake cikakkun ahalis sunna ne? Duk wanda yake wannan tunani, zan ba shi reference. Don Allah ya buɗe Google, ya buga sunan Sheikh Yasin wanda ya kafa Hamas, ya ainihin Sheikh Ahmad Yasin, ya buga ya ga cewa shin shi menene. Za ka ga an rubuta maka shi ɗan sunna ne, sannan kuma mene, ya rubuta littattafai. Don Allah, ka taɓa ɗauko wani littafinsa ka karanta ko ka taɓa jin huɗubarsa? Balantana haka yi mashi wannan bayani. Ina ka samu wannan? Ko kawai hiyal ne ka tashi daga bacci kawai, tunda dai wato ainihin ba ɗan ƙungiyarka ba ne, to kuma wannan koma menene, to ɓatacce ne. Ya yi karatu, ya yi rubutu, liman ne na masallacin Juma'a kafin ya yi shahada. Kuma dukkan ilahiran waɗanda su suka kafa Hamas, dukkansu 'yan uwa ne masu bin mashaba wato da kuma aƙida ta ahli sunna. Ka je ka duba, ka dubi littattafansu. In ba ka iya duba littafinsa ko baka san inda za ka samu littafinsu ba, don Allah ka je ka buga archives na Al Jazeera, ka buga sunan Sheikh Ahmad Yasin, ka sa muhadarat Sheikh Ahmad Yasin, za ka ga lekcoci da Ahmad Yasin ya yi a abubuwa daban-daban da fatawoyi da ya yi daban-daban, kafin ka zo ka ce wai kaza kaza ne. Saboda haka wannan ma ɓata ne. In ka ce kuma ƙaddara ma, ƙaddara ɗan Shi'a ne, ƙaddara 'yan Hamas 'yan Shi'a ne, bisa ga ƙaddarawa, to wajibi ne ka taimaka masu, wajibi ne ka ji kana tare da su. Wannan ita ce fatawar wane? Ibn Taimiyya. Wannan ita ce fatawar Ibn Taimiyya. A lokacin da Tatar su suka zo, ya yi fatawa, ya ce dole ne musulmi in yana faɗa da arne Kirista ko ba Yahudi, musulmi ɗan uwan shi, ko me yi aƙidarsa, ya taimaka masa. Fatawa Ibn Taimiyya kenan. Me yasa ya kuma kawo hujja da Suratul Rum? Me Allah Ta'ala ke ce mana a cikin Suratul Rum? Gulibatul Rum, an cinye Rum. Sai ya ce mene?
Wa min ba'di zalika wahum min ba'di sayaglibun. Su bayan an ci galaba a kansu za su yi mene? Za su yi galaba. Muhallin shahid, yafrahul mu'minina bi nasrihim. Mumune za su yi mene? Alfariya da nasararsu. Abin da ke faruwa a lokacin, super power a duniya da Rome ne da Farisa. Farisawa suna bauta mene? Wuta. Romawa suna wato kiran cewa su ahlul kitab ne. Saboda haka musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a Makka, Suratul Rum an saukar da ita a Makka ne, sai ya zama cewa suna gurin a duniya ana jin labari kamar da Amerika da Rasha ana faɗa. To da Farisa da Rome, Romawa suna da littafi, sahabbai mummunai suna ganin cewa suna da littafi, saboda haka sun fi kusa da su. Da aka cinye Romawa, Farisawa su suka cinye Romawa, sai mushirkan Makka sai suna jin daɗi cewa masu bautar wuta, masu gumaka sun cinye masu littafi. Ina fata an gane scenario ɗin. Amma Allah sai ya ba mummunai hankuri, ya ce an cinye su, amma bayan haka, bayan 'yan shekaru kaɗan, su ma za su rama. Rannan kuma me zai faru? Yafrahul mu'minuna bi nasrihim. Mumune za su yi alfariya da mene? Nasararsu. Waɗannan mutane fa su ne mumune suka yaƙa, amma a wannan ƙausi, a wannan bigire, Allah ta'ala ya ce masu cewa mumune za su yi alfariya. To yanzu kai tambaya a nan, ana faɗa da Yahudu da ɗan Hamas, ko meye kai ka ce aƙidarsa, sai ka ji cewa gwanda a cinye ɗan Hamas domin ba aƙidar ka ɗaya da shi ba, gwanda ba Yahude ya yi nasara. Don Allah, kai menene? Ai kai ba Yahude ne. Man tashabbaha bi qaumin, man kasara suwa da qaumin fa huwa minhum. Ko da a baki ne ka ji cewa gwanda ba Yahude ya yi nasara akan musulmi, kowane irin musulmi ne, to anta minhum. Wannan bisa ga kaddarawa ma, in ma su su ne, balantana ba su su ba ne. Wannan sai kuma ta gaba, shubuha ta gaba, suna cewa wai 'yan ta'adda ne. Wannan kuma ita ce shubuha da Turawan Amerika ke turawa mutane. Ko yau wato ina jin news aka ce wai 'yan ta'adda. To abin da ya ban mamaki, kamar sati 3 da ya wuce, ina kallon talabishin na AIT, akwai wani breakfast show ɗinsu, wani program da suke yi da safe. Wata mata ita ke presenting program ɗin, sai ta kawo wani professor Iyamiri, Dr. Okafo Titile, ta ce ya yi masu fashin baki akan abin da ke faruwa a can Palestine. Tambayar farko da ta yi mashi shine ta ce, "Doctor, it is very surprising," zan yi amfani da kalmomin da ta yi amfani da shi, "how a terrorist organization like Hamas will get this sophistication to do this type of attack." Wai dokta, yaya za a yi ƙungiyar ta'adda kamar ta Hamas ta samu wannan gogewa da irin sanin yaƙi har za ta kawo yaƙi, ta kawo wannan? Sai doktan sai ya ce mata, "Before I answer your question, I want to tell you that I do not ascribe to you calling them terrorists." Ya ce ina so in gaya maki kafin in ansa tambayan, ni ban yadda da kirarin ki ba cewa su terrorists ne. Ya ce waɗannan mutane freedom fighters ne, saboda haka ba haka ba ne. Sai kafin ya ansa tambaya sai ta yanke shi, ta ce, "To amma dokta, me za ka ce? Ai su terrorist ne, suna kashe mutane, kuma America ma ta ce kaza." Sai ya ce, "To tsaya." Ya ce mata, "Gada ki bari in shiga tarihi. Mutanen nan ƙasar su ce fa aka zo aka kore su." Shi ya ce mata, mun san abin da ya faru a 1948. Mutanen nan ƙasar su ce aka kore su, aka watsa su a duniya, ba su da ƙasa, kuma aka bi su ana kashewa, kuma har yanzu an ƙi yarda da su. Ya ce idan kina wannan bayanin ne, 'yan Mau Mau a Kenya, a lokacin da 'yan mulkin mallaka su suka je Birtaniya a Kenya, ai Birtaniya tana ce masu 'yan ta'adda. Sai ya tambaye ta, ya ce yanzu a Afirka su 'yan meye? Suka ce ita da kanta ta ce yanzu ana ɗaukan su a Kenya cewa ainihin wato dakaru ne da suka 'yanta Kenya. Ya ce mata A duniya da Turawa mai suke ce ma Nelson, wato Nelson, wato a lokacin ana ce ma Mandela shi ɗan ta'adda ne, amma daga baya me ake ce mashi? Gwarzo ne na duniya. Sai ce to don haka in dan wani ya kira wani terrorist ba hujja ba ne don America ta kira su terrorist. Wani in ya kira terrorist, one man terrorist is another man's freedom fighter. To don haka, to balantana mu ga musulmi da muka san cewa suna yaƙi ne, wato idan ka saurari ambassador na Palestine, mun yi taro da shi a Kano nan, shi yake bayani, yake ce abinda muke so ma duniya kawai su saurare mu, su ji labarinmu. An toshe kunnensu, an hana su jin komai. Mutanen nan sun kashe mu, sun kashe 'ya'yanmu, kuma wannan abin da'iman suna yi. Sannan kuma mene? Sannan kuma ai ba ta'addanci ba ne idan kana neman haƙƙinka. Mu a wajenmu masu jihadi, mu a wajenmu suna ɗauke mana ne. Akwai sadda na ga ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ya Abubakar, na hannu nudafi'u ankum." Ya kai Abubakar, muna mu mutane ne da muke toshe muku yaƙin nan, kare Masjidil Aksa aikin musulmi ne ga baki ɗaya a duniya, amma ba kwa iya zuwa ku yi. Mu ko muna nan fi sahatil waga, a fagen fama muna yaƙi, muna ɗauke muku. Ma nuridu minkum illa du'a. Abinda muke so kawai a wajen ku, ku yi mana addu'a. To wannan kenan. To sannan kuma daga cikin wannan sun yi bayani cewa wai Hamas wai bata shirya ba, ta je ta jawo yaƙi. Eh, an yadda su musulmi ne, an yadda wato su 'yan gwagwarmaya ne, an yadda, amma kuma ai ba su shirya ba za su jawo ƙarfin da ya fi su. To wannan ma shubuha ce. Kam min fi'atin galibat kasita bizni man bizinillah. Allah shi ke yaƙi. Wa ma ramaita walakin Allah rama. In ka halba ba kai kai ba, Allah ke yi. In ka tafi, wa yawma Hunain is ajabatkum kasartakum falam tugni ankum shay'a. Ranar Hunain mummunai na gani an mun cinye su a fatawul Makka, mun cinye su, kuma waɗannan ai jama'atul qalilatun ne. Sai tawakkali ga Allah sai ya tashi, sai ya koma ga mene? Sai ya koma ga yawa da makami. Fa'ajabatkum kasartakum, yawan ku sai ya baku mamaki. Me ya faru? Fa zaqat alaikum al-ardu bima ruhbat summa wallaytum mudbirin. Baka tawakkali, wato jin cewa kana da ƙarfi mumune, baka jin cewa akwai ni da makami kaza, tawakkalinka ga waye? Allah. Wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Dan haka wannan shine su suka yi. Bayan haka din, ai ba haka kawai su suka yi ba, sun yi ta'addidi, wato ainihin Allah ta'ala ya umarni mumune cewa su yi mene? Su yi tattali. To sun yi tattali, tattalin kuma ya bugi kan kowa. A wata lecture da na yi can, na yi lecture ne kawai awa 2 akan makamai waɗanda 'yan Hamas suka ƙero sababbi wanda duniya ba ta san su ba. Banda lokaci yanzu, an nuna min saura minti 5, banda lokaci da zan ɗauko su. Amma misali akwai RPG, wato rocket propelled grenade da ake kiran shi, su sun ba shi suna mene? TJ Yasin, da sunan Sheikh Ahmad Yasin. Akwai ainihin drone, jirgin sama mai tafiya da kanshi ba abin tukawa, mai suna Albanna. Akwai Alkassam 1, Kassam 2, Kassam 3, Kassam 4 har 5. Akwai wadda za ta tafi har milamilai. To an ban minti 5 ƙari, na gode. Wadda har daga nan wajen kilomita ne zuwa Zaria 180. To ba Zaria ba, tsaya in ɗan canza in ce daga nan zuwa Lagos, don ba za a yi a halba missile daga Gusau ba ya je Zaria ba, baya cancanta, kuma insha Allah ba zai auku ba. A ce daga nan ka halba zuwa Port Harcourt. To daga nan zuwa Port Harcourt zai kai kamar mil kilomita wajen 1200.
To akwai drone ɗin da za a tura shi, ana gera shi guided missile, har sai ya je ya dira abin da ake so. To yanzu wanda suka yi yana iya dira a Tel Aviv. Tel Aviv shine capital ɗin Yahudawa. A Tel Aviv akwai airport ɗinsu, Ben Gurion Airport. Shi wannan airport ɗin kilomita 170 ne, amma nisan gudun wannan missile ɗinsu da ake ce mashi Al-Ayash, Ayash sunan kwamanda ɗinsu ne da ya shahada. Idan aka halba shi yana tafiyan kilomita 250. Kuma ba wai tafiya ba, guided, ana gyaggyara shi, ana saita shi. In ka halbe shi ya bugi ƙofa a wani gari wanda yake kilomita 250, zai tafi har sai ya bugi wannan waje. Yahudawa da su suka ga wannan, sai suka yi nasu makami da ake ce mashi Iron Dome. Farko suna da abin da ake ce ma Patriot missile, don a lokacin Saddam Hussein ya dinga aika masu Scud missile daga Iraki, wanda kilomita wajen wato 1000 ne daga Iraki zuwa Isra'ila. To sai America ta ba su Patriot. Menene Patriot? Wato makami ne da ke kunna kanshi. In ya hango makamin Scud na zuwa, ko ba kowa, zai ɗauna kanshi, ya auna kanshi, ya tashi ya je samu Scud ɗin a iska ya fasa shi. To don haka, amma Scud ba zai yi ma Qassam ba, domin Qassam akan aika kaman guda 30 ne. To don haka sai Isra'ila ta ƙero abin da ake ce ma Iron Dome. Iron Dome kuma shi kuma kawai guda shida aka yi, aka sanya su a wurare daban-daban na Isra'ila. Idan aka halba Qassam, sai ya zama cewa ya tashi da bama-bamai guda 30, sai su hau sama, duk inda wannan Qassam ɗin yake sai su fasa su a iska. To don haka su kuma, ka san abin kaman kasa na sa ne. Don haka su kuma 'yan Hamas sai suka yi Qassam da yawa da sai su dubi inda Iron Dome yake, sai su aika mashi kaman guda 200. Idan aka aika mashi guda 200, sai ya ruɗe. Wannan ya tashi ya buge, wannan ya tashi ya buge, sai mechanism ɗinsu sai ya zama yanzu ya zama yana da faulty. Yanzu kwana 7 da ya wuce suka yi ikirari da bakinsu cewa Iron Dome ya sha ƙwaya, bai aiki sosai. Idan ya tashi, maimakon ya buge Qassam, sai kuma ya dawo ƙasa, sai ya bubbuge gidajensu da ainihin inda su suke. Ka gani? To bayan haka kuma sai suka yi wani tanka da suke cewa a duniya ga baki ɗaya aro. Ita wannan tankan, wato igata RPG bai fasa ta. Suna ganin a duniya babu tankar da baba irinta. Suna cewa kowace ɗaya ana ƙera ta akan dola miliyan 160 duk ɗaya. Sun yi shi kaman guda ɗaya wato 2,000 a Isra'ila, saboda duk makaman da 'yan Hamas ke da shi ba wanda zai fasa ta. To ba su san wata ba, in sun san wata, ba su san wata ba. Sai su kuma ya zama cewa 'yan Hamas sai suka kera wannan TBJ, wato ainihin wato RPG ta ainihin Sheikh Yasin. Ita RPG din, a lokacin da na yi wancan bayanin, na ji shugabansu Sheikh Khalid Kaddumi yana cewa muna da makaman da ba a sani ba. Sai kwanan nan aka fahimce su. Wannan RPG din, idan aka halbata, in ta tafi, to za ta tafi da wato madda biyu ne. Shi farko madda din shi yake da ainihin wato ordnance, abin wuta da zai fasa waje. In ya fasa waje, bayan 'yan seconds kaɗan sai na biyun ya shiga wajen inda ya fasa, sai ya shiga, sai ya raga-raga da shi. Da haka sun fasa tankoki a yaƙin a satin farko guda 160 na Isra'ila. Sannan kuma suna da mota. Mota shine idan aka ɗauki bom aka sa, zai fita sama ya yi ƙasa. To kawai zai dira ne. Bayan haka mene suna su, in yayi sama sai ya zama yana da guidance, wato wata na'ura wanda in ta kallo tankan Isra'ila, ko tankan ta gudu ko ta yi dama, ita ma za ta yi dama ta bi ta tafasa ta. To bayan haka suna da drone da ake ce mashi Ɗairal Ababil, wato drone ne mai ɗauke da bama-bamai. Suna da bom ɗin Ayas To waɗannan su ne, wannan ba muna bayanin wannan ba ne, zan shiga na gaba. To sai kuma na gaba aka ce wai 'yan Hamas suna yin wato gidaje da ofisoshinsu a ƙarƙashin asibiti, kamar wannan asibitin Ashifa. In ka san Gaza tana da jihohi uku. Akwai Algaza Shimaliya, wato Gaza ta yamma, akwai kuma Gaza ɗin kanta, wato garin Gaza, Gaza City, biyu kenan. Sannan akwai Deir al-Balah, sannan akwai Khan Yunus, sannan akwai Rafa. Rafa shine ke kusa da Misira, wanda ake bi a shiga Egypt. To shi wannan asibitin yana wajen ƙarshen garin Gaza ne. A duk Gabas ta Tsakiya babu asibiti da ya kai shi girma, kuma nan ake da mutane. To su 'yan Isra'ila sai suka yi tunani irin nawa ne, irin na Fir'auna. Inda suna karatu, inda sun san Alkur'ani, da sai su tuna cewa Fir'auna fa yayi wannan abin kuma bai ci galla ba. Me Fir'auna ya yi? Mafarki ya yi cewa za a haifi wani yaro a Bani Isra'ila wanda zai kashe shi. Menene ya yi shawara? Nuqattilu abna'ahum, ya ce za mu kashe 'ya'yansu maza, mu raya mene? 'Ya'yansu mata. Don haka duk ɗan Bani Isra'ila ana haifansa sai su yi mene? Sai ya yanka shi. Don Allah ya nuna mashi shi Allah ne, sai ya sa shi ya reni Musa a cikin gidansa, kuma ya kashe shi ɗin. An gane wannan? To yanzu su 'yan Isra'ila tunaninsu shine duk wanda aka haifa ɗan Hamas, wai ɗan Palestine a Gaza, to kawai ya zama ɗan Hamas, ɗan Hamas ne kawai. Don haka yaran nan ai ta kashe su. A cikin mutum 12,000 'yan Falastinawa da aka kashe 'yan Hamas, 6,500 yara ne. Yara ake targeting. Ina ake kai yara? A asibiti. Saboda haka asibitoci, Indonesian Hospital, Kudus Hospital, Ashifa Hospital, duk sun bubbuge su, sun sassanya masu bom. Saboda mene? Don su kashe yara. To wannan wani abu wanda ya ban mamaki, wata muzahara da aka yi a can America, sai wani Kirista ne sai ya ɗaga poster haka, ya rubuta ya ce, "If you kill these children," in kun kashe waɗannan yaran, to a cikinsu akwai Musa, sai ya auku. Saboda haka 'yan Isra'ila su sani, ko sun ki ko sun so, ƙarshensu ya zo. Sannan kuma daga ƙarshe, tunda an ƙara min lokaci kuma saura 'yan to ka gani, to daga ƙarshe mutane za su ji hankalinsu na tashi, kuma ba sa jin daɗi, kuma suna jin ɗaci a kan kashi da ake yi. Kuma wannan duk mai imani dole ranka ya susu, amma gada wannan ya sa ka samu ya'is. Allah gafata malam. Ya'is shine ka zama cewa ka ɗebe tsammani, kana ganin cewa dai an gama da su, ana ta kashe su. Wannan propaganda da ake sa mana kenan a CNN. Idan kana kallon website ɗin da 'yan Hamas ke sawa, to sai ka ga cewa nasara na wajensu. 'Yan Isra'ila yanzu ba su ke yaƙin ba hakikatan, 'yan Amerika ke yaƙi. Delta Force ɗin Amerika su ke yaƙi. Kuma wani a cikinsu ya faɗa da bakinsa cewa sun yi yaƙi a Afghanistan, sun yi yaƙi a wurare daban-daban, amma ba su taɓa yaƙi mai zafi ba da mutane kaman aljannu ko mala'iku kaman mene, kaman a Gaza. Kama su ake yi, kashe su ake yi. Da Isra'ila san ba ta faɗi cewa an kashe sojanta ko ɗaya ba, amma yau da asuba ina kallo ta itirafi cewa an kashe sojansu jiya da daddare, an kasa sojansu na 81 da kansu. Wannan kuma ƙarya ce, an kashe su da yawa, an kama su da yawa. Saboda haka a ƙarshe abin da zan ce, malam ya tsaya min.
A ƙarshe abin da zan ce, nasara na ga mummunai. Gada mu samu wani razani, gada mu ji wani ɗarɗar. Insha Allahu wannan buɗewa ce ta Masjidil Aksa. Lokaci ne yayi, in lokaci yayi mu ma za mu samu ta waje ta Rafa ko ta Misira, za mu gama a wannan waje. In ba mu je wannan waje ba, 'ya'yanmu za su tafi. In 'ya'yanmu ba su je wannan waje ba, jikokinmu za su tafi. Don wannan alkawari ne na Allah cewa za a yi faɗa da Yahudawa, kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani ina za a same su, ya ce a wannan waje. Zan tsaya a nan. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.